نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 23 ga watan Rajab shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 4 ga watan biyu shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 151 a cikin wannan littafi mai albarka Mukhtasaru Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa a birnin Kano, Najeriya. Ɗan uwa idan za su iya tunawa, muna cikin fasali da yake magana akan fa'idoji da Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama ya kawo a cikin Zadul Ma'ad da aka amfana a cikin Sulhul Hudaybiyah. Hukunce-hukuncen shari'a masu tarin yawa da malam ya zaƙulo mana a cikin wannan kissa ta Sulhul Hudaybiyah, wanda malaman hadisi suka ruwaito hadisin mai tsawo. A shafi na 250 ko in ce 224 muka tsaya, za mu tashi daidai gabar magana ta minha wa minha anna al-muhsara la yajibu alaihi al-qada wa sumiyat allati ba'daha umratu al-qada ko al-qadiyya li'annaha allati qadahum alaiha. Ibn al-Qayyim ya ce abin da za mu fa'idantu da shi shine duk mutumin da ya tafi umra ko aikin hajji aka tsare shi shine al-muhsar, ko rashin lafiya ko abokanan gaba ko ruwan sama ko kogi ya tsare shi ko hanya ko ma me da ya faru, ya tafi da niyyar zai umra, to ba wajibi ba ne wata shekara ya rama, ta yadda za a ce idan bai je rama ba in ya mutu ana ban sa bashi, ba dole ba ne. To an ce umratul qadiyya, umrar da annabi yayi bayan Qurayshawa sun tsare shi sun hana shi shiga Makka a wannan shekara da aka yi wannan sulhun, ai ba su bari ya shiga ba. To umrar da ya sake yi ta gaba ake ce da ita umratul qadiyya. Umratul qadiyya ba ana nufin umra ce ta ramuwa ba, ana nufin umratul qadiyya umra ce da annabi yayi aka yi alƙalanci da hukunci tsakanin Ƙuraishawa da shi manzon Allah sallallahu alaihi da ma musulmi gaba ɗaya. Da haka dan annabi ya maimaita wannan umra shekara mai zuwa ba yana nuna dole ba ne. Ko da wani ya kama hanya zai tafi sai ji an ce an tsare hanya, ko Saudiya ta rufe airport ɗinta, ko rashin lafiya ya tsaye da shi a wata ƙasa ya ta jinya, ko Allah ya kiyaye aka samu wata matsala, to ba dole ba ne sai ya biya. Wannan za mu fa'idantu da haka a cikin kissa. Wa minha anna al-amr al-mutlaq ala al-fawri wa illa lam yaghdab li ta'akhkhurihim 'an al-amri, wa inma kana ta'khiruhum 'an as-sa'i al-maghfuri lil-mashkur, wa qad ghafara Allahu lahum wa awjaba lahum al-janna. Abu na gaba, duk lokacin da aka ba da al'amrul mutlaq, umarni, sakakken umarni, al'amrul mutlaq alal fauri, in an ce ayi kaza sake ba kaidi, to ana nufin ayi da wuri ne. In ba haka ba, me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya bawa sahabbai umarni cewa kowa yayi aski ya yanka dabbar sa a koma gida Madina, da ba su yi ba a lokacin ya koma gurin matarsa Ummu Salama ya ce halakan nas, mutane sun halaka. Me yasa? Ai dan saboda a take da ya umarce su su yi din ba su yi ba. Da haka al'amrul mutlaq alal fawr, shi yasa annabi yayi fushi, hatta ba shawara ta ce ka gaje ka ɗauki taka dabbar ka yanka da hannunka a gaban su gani, sai su zo su yanka. Kuma hakan aka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yanka, kowa sai ya zo yanka.
Mun yi bayani satin da ya wuce, ba ni sunan shi, sun yi jinkiri ne don suna tsammanin ko watakila za a iya canja hukunci a ce a tafi, kuma idan mutum ya riga yanka dabba su kaga akwai mushkila. Don haka jinkirin da suka yi Allah ya gode, ya yafe musu. Da annabi ya ce ku yi kaza ba ku yi ba, Allah ya yafe musu. Ba gode musu aka yi ba, amma dai an yafe musu. Kuma Allah ya wajabta mu shiga aljanna. Ko da ma wani zai zo ya zargi sabbai ce gashi annabi ya ce su yi wani abu a lokaci guda sun dan yi jinkiri ba su yi ba, to Allah ya yafe musu. Wa minha jawazu sulhul kuffari ala raddi man ja'a minhum min almuslimina min ar-rijali ila an-nisa, fa innahu la yajuzu wa huwa mawdi'u an-naskh khasatan fi hadha al-aqd bi nass al-Qur'an, ولا سبيل إلى دعوى النسخ في غيره. Za mu fa'idantu a cikin sulhul Hudaybiya, ya halatta a yi sulhu da kafiri, kafiri arni, ya halatta a yi sulhu da shi akan wani abin da yake da buƙata idan an duba an ga amfanin musulunci a ciki, ko da amfanin ba yanzu yanzu ba ne, sai nan gaba. Yanzu kafirai a can an yi sulhu da su, an ce sun ce alkawari ne duk wanda a ya zo daga cikinsu, wanda ya zo daga cikinsu ya musulunta ya zo gurin annabi, suka ce ba su yadda annabi ya riƙe shi ba, a mai da shi. Mutum ya baro kafirci ya zo gurin annabi ya musulunta, suka ce daga yau duk wanda ya subuto ya zo wajenka a cikinmu, kaga kamar sun hana musulunta kenan. In dai muka ji labari wani ya musulunta kuma ya zo wajenka, to ka dawo mana da kayanmu. Annabi ya ce ba komai. Abun ya yi wa sahabbai ciwo ƙwarai, a ce yanzu mutum ya raɗin kanshi ya ce ya musulunta, ya zo wajenmu ya rasu muna musulmi, kuma kafaran nan su ce a maida musu kayansu, kalan su je su kashe shi, su yi masa kaza, su yi masa kaza. Annabi ya ce ku yi haƙuri, ku bar su ba komai, za a maida musu shi. Amma ban da mata, in mace ta taho ba za mu maida ita ba, amma namiji za mu iya maida shi. Me hikima? Namiji yana da hanyoyi dubu da zai iya sullubewa. In bai zo gurin annabi ma zai iya tafiya wata ƙasar, ya je wasu musulmi bayan al'amura sun daidaita ya dawo. Amma mace fa, in aka maida ita za su iya lalata da ita, su ci mutuncinta, su wulaƙanta ta. Sai ya riƙe mata. In dai mace ta sullubo ta zo ta ce ta musulunta, to ba za mu mai da ita ba. Malam ya ce baya halatta a mai da mace, duk da huwa mawdi'un nasakh khasatan fi hadha al-aqd bi nass al-Qur'an. Wuri ne da malamai suka yi sauyin, wato suka tattauna akan ilimi dangane da shin wannan naskhu ne kamar yadda Qur'ani ya yi bayani ko ba haka ba ne. Da yawa suka ce naskhu ne, waɗanda suka ce ba naskhu ba ne ba su da dalili. Kenan wannan hukuncin Allah ya saukar da bayani cewa duk kafirin da ya musulunta ya zo cikin musulmi to kar a mai da shi daga baya. To kenan wannan hukuncin an share shi. Wa minha anna khuruj al-bid' an milki az-zawj mutaqawwam wa annahu bil musamma la bi mahr al-mithli. Wa minha anna shart radd man jaa min al-kuffari ila al-imam la yatanawalu man kharaja minhum musliman ila ghairi bilad al-imam, wa idha jaa ila balad al-imam la yajibu radduhu bidun at-talab. Akwai wani hukuncin kuma da za mu fa'idanta da shi, duk lokacin da mace ta kuɓuta daga ko ta fita daga hannun wani ko aka karɓe masa, to za a yi kimanta ba da sadakinta ba, da abin da kawai mai ita ya bayyana.
Bani dubu kaza, ba wai a bashi a matsayin sadakinta ba. Na'am, mace tana darajar da in ta salwanta ko ta fada hannun wani ko aka ƙwace wa mutum, alkali ya zo ko an halakar da ita ko na abu, to za a biya. Sannan waɗanda suke tashi su koma wajen imam musulmi, to banda wanda suka fita suka tafi wajen wani imam ɗin da ba da shi aka yi sulhu ba. Yanzu kaga ai sun yi imam ɗin da suka yi sulhu da shi shine annabi sallallahu alaihi wasallama. Tayyib, to sai wani kafiri sai ya sulluɓo, sai ya tafi wani gari ba Madina gurin annabi ba, sai ya je wajen wani imam ɗin ko wani sahabin. To wannan sharaɗi da aka yi, to ba za a yi aiki da shi ba, saboda ai ba da wannan imam ɗin aka yi sharaɗi ba. Shine la yatanawalu man kharaja minhum musliman ila ghairi biladil imam. To idan kuma ya taho garin imam ɗin da aka yi alƙawarin da shi, kamar ya zo wajen annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam, to ba dole ba ne a mayar da shi sai in sun nema. Sharaɗin sai in sun aiko cewa mun fa ji labarin cewa ɗan uwanmu wane fa ya sulluɓo ya zo wajenka, ka dawo mana da shi, to sai a dawo da shi. Amma in yayi dabara ya sulluɓo ba su sani ba, kuma ya zo ba a sani ba, to imam fa ba zai mai da shi ba. Kuma an samu wanda suka yi haka ɗin, suka sulluɓo ba a sani ɗin ba, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai da su ba. Kenan mayarwan sai bi talab, sai an nema, in sun gane sun nema sai a mayar. Wa minha annahu idza qatala alladhina tasallamuhu lam yadmanhu bidiyatin wala qawadin wa lam yadmanhu al-imam. Idan misalin wanda ya kubuto din suka mai da shi aka kashe shi, to imam ba zai biya diya ba. Da zai faru a salwantar da ransa, to babu hakkin imam na musulunci ya biya wannan kwata-kwata. Sun yarda da haka. Wa minha annahu idza kana baina ba'd muluki almuslimina wa baina ba'd ahli wa baina ahli al-dhimmati ahadun, jaza li malikin akhar an yaghzuwahum, kama afta bihi Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah mustadillan bi qissati Abi Basir ma al-mushrikina. والذي في هذه القصة من الحكم أكبر وأجل من أن يحيط به إلا الله. Ibn al-Qayyim yake cewa daga cikin abin da za mu fa'idantu, idan aka samu wani abin nan yarjejeniya tsakanin sarakunan musulmi da kuma kafirai ahlul zimma, an samu wani alƙawari, ahad, alƙawari, to wani sarki wanda ba wannan ba ya halatta ya zo ya yaƙi waɗancan kafiran. Bari muku bayani yadda za ku gane. Yanzu idan aka yi sulhu, aka yi alkawari tsakanin amirin musulmi na misalin Kano da wani shugaban kafirai akan alkawari za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ba za ku yaƙe mu ba, to a rubuta an yadda. To wani amirin muminina na wani gari ba na nan Kano ba, to shi fa idan an yi masa wani abun fa shi fa ba laifi zai iya zuwa ya yaƙi waɗancan mutane. Saboda me? Alƙawarin ai da na nan Kano aka yi, ba da dukka amirin muminina na ƙasashe ko na garuruka aka yi ba. Wannan duk wato wani wato warewa ake yi dan saboda kada a samu saɓani a cikin hukunci, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya magana akan haka, ya ba da fatawa, ya ba da bayani akan kissar Abi Basir tare da mushrikai, kissa ce mai tsawo. Yace kai, abin da suke hikimomin da suke cikin wannan kissar Sulhul Hudaybiya din sun fi girman a kewaye su a kawo su. Yace da zan ta faɗa ba za a gama ba, ba wanda ya isa ya ce ma ga irin hikimomin suke cikin sulhul Hudaybiya in ba Allah ba. Shi yasa za ga da wahala a cikin malamai wanda suka yi sharhi da bayani akan wannan hadisin ka samu wanda ya fito da shi fili irin Ibn al-Qayyim. Yau wajen sama da wata guda muna ta yi akan hadisi ɗaya ne fa hikimomin da yake tabbatarwa, to bai gama ba sai da ƙaruwa. Wa minha annaha maqdamatun bayna yaday al-fath al-a'zam, wa hadhihi sunnatuhu subhanahu wa ta'ala fi al-umuri al-izami shar'an wa qadran an yu'ti'a bayna yadayha bi muqaddimatin wa tawti'atin tu'zinu biha wa tadullu alaiha. Yace babu wani abun mamaki za mu fa'idantu cewa wannan sulhul Hudaybiya wata muqaddima ne da Allah ya kawo, shimfiɗa ce da Allah ya kawo don a samu wani babban buɗi mai girma da zai zo nan gaba. Kuma daman sunnar Allah ne, shari'ar Allah ne a cikin al'amura masu girma a shari'a da ƙaddara ya kawo wani abu na shimfiɗa, muƙaddimomi shine muqaddimat wa tawti'at, shimfiɗa kenan, tu'zanu biha, wanda za su yi sanarwa. In wani abu zai faru babba sai Allah ya ta kawo wani abu, kaga kaza ya faru, kaga kaza ya faru, kaga kaza ya faru, sai kaza ya faru. Wa tadullu alaiha, yana nuni akai. Shi daga baya bayan abin da kafiran nan suka yi wa musulmi, annabi yayi haƙuri, nan gaba za a zo a ƙwace Makkan ma gaba ɗaya. La tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafuna fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Yanzu yau labari Makka zaka shiga kana cikin yanci, duk wani musulmi yana da yanci. Za a sauke ka daga Jidda ana baka Zamzam kana sha, ka je ɗakin Allah ka yi ɗawafin ka ba wanda zai tsangwame ka. Ka je ka kama hotel ɗinka ka ci abincinka mai kyau, ka zo ka yi ta can Zamzam. Da baka isa ba. Ashe wannan sulhun da aka yi annabi ya yadda ɗin ba gajiyawa ba ce. Za a zo a samu Fathu Makka da gudu da ƙafarsu za su gudu su ba da wuri. Yanzu akwai wani kafiri a ƙasar duniya gaba ɗaya? Ai waɗannan kafiran ai akwai ‘'ya'yansu da akwai tattaɓa kunnensu da jikokinsu da zuri'arsu ai a duniya sun isa. Akwai wani kafiri yanzu da ya isa ya hana mu ya kama mana wata doka a Makka ko Madina? Mun gama da su. To ba komai, tunda annabi ya ce ai aka yi haƙuri aka yi duk abin da shari'a ta ce a yi, in aka yi haƙuri akwai albarka da a ciki. Ba lalle amma mutum ya gane ba. Shi yasa haƙuri a cikin da'awa, haƙuri a cikin tafiyar musulunci yana zuwa da musulmi, yana zuwa da musulmi alheri ne. Amma gaggawa dole sai mun yi, mu lalle sai mun yi. Ko a lokacin sahabbai suka ce ya Rasulullah ka ba mu wuri mu buɗe hanya mu shiga kawai. Annabi ya ce ku yi haƙuri, ku bari. Umar ya kawo manzon Allah aya ya ce Allah ya ce la tadkhuluna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqin. Yace to da Allah ya ce za ku shiga, ya ce muku yau ne? Ai bai ce yau ba, bai ce gobe ba, amma dai za ku shiga. Da haka ku yi haƙuri ku koma gida Madina. Malam sun koro dabbobinsu da niyyar za su yi umra da su da iyalansu da komai. Malam kafirai suka toshe hanya suka ce ba za a shiga ba. Na sha faɗa a karatu ina maimaita kaɗan daga cikin wato illar ka ba wa kafiri dama a kanka. In suka samu dama ba su da kirki. Duk wani abu da ka sani na musulunci da musulmi sai sun murƙushe shi, ko a bayyane ko a ɓoye. Kuma yana daga cikin illar da za a yi wa musulmi a samu inda suke da dama, suke da iko, suke da ƙarfi, a ɗauko wanda ba su ba a cusa musu da sunan siyasa ko gwamnati, ya zo ya tai musu kisan mummuke a ɓoye ba a sani ba. Wanda shi ma musulmi ma in yana mulkin, in mai tsoron Allah ne zai rinka tunanin ya rinka balancing, yana yin adalci kamar yadda mu yanzu ake yi, haka ake yi. Yanzu ka duba wannan zaɓen da aka zo muslim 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 ɗin nan, mutane suka yi ta zuwa suna kishin musulunci suka zo suka zaɓa.
Amma ka duba gwamnati na yadda suka zo appointing ma arnan da suka yaƙe su, arnan ƙasar nan a coci suka zagi musulunci, suka zagi musulmai, suka yi taimana maganganu na rashin mutunci. Amma yanzu su suka fi mu cin ribar gwamnatin nan. Duk manyan kujeru da aka zo aka raba sai a ba da mutum 20, sai ga gaba ɗaya guda 10 duk arna ne, kiristoci ne. An faɗa shugaban ƙasa, an masa bayani, ya ji. A gyara wallahi, in ba gyara ba musulmi za su gyara nan gaba. Ba daidai ba ne. Suka kashe ayyukan, suka zo suka yi zaɓen nan. Amma a zo waɗanda suka yi faɗa da gwamnatin, wanda suka yi ta abin da suka yi ta yi, su ne ‘yan gata. Su aka yi ta rabawa, aka yi ta bawa. Supreme Council of Sharia ta Najeriya ai ta yi zama, ta yi magana a BBC, an aika saƙo. Ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma mu yadda ba. Ya kamata gwamnati ta duba daga ministoci da gwamnoni da duk wani wanda yake cikin gwamnatin nan. Ya kamata ku sani fa mu ma muna da hakki, muna da hakki. Mu ba mu ce kar ai adalci ba, mu ce a fifita mu akan wani ba, mu ce ai kaza kai kaza ba, amma kuma ba daidai ba ne a zo a danne mu. Wanda bai ba da ƙuri'ar ba shi ya fi mu gata, ba daidai ba ne. To sai Allah ya san kuma abin da za su yi in suka samu daman nan. Akwai inda za mu yi riwanin abin da mutanen suke ta faɗa a cocinsu, maganganun da suke ta faɗa, in ba a ba su ba za a yi bala'i, in aka yi kaza za a yi kaza. Allah ya nuna musu ƙarfin musulunci. Musulmi suka raba ƙuri'arsu wajen huɗu, kashi huɗu, a kyakkece muke a rarrabe, amma a hakan sai da muka ɗaga su sama, muka buga su, muka kayar da su. Wannan kaɗai ya ishe mu alfaharin cewa ashe an gwada an gani musulmi yana da ƙarfi a Najeriya da zai iya yin wani abu. Kuma ko ba ta wannan hanyar ba, ko gobe ko jibi in mun ga dama za mu iya haɗa musulman mu taimake su wallahi, kuma su kai labari. To amma ita siyasar nan maslaha ce ai, amfani ne ai. Me ribar su musulmin da suke ta wannan wahala? Ya kamata a ba su wakilan da za su taimaka musu suma. Muna fatan mai girma shugaban ƙasa ya ji wannan saƙon kuma ya gyara. Lalle ya ji ya gyara, da sauran damammaki har yanzu. Amma yanda abin nan ya taho, a'a bai ba. Allah ya mana afuwa. Wa minha anna hadhihi alhudna min a'zami alfutuha, fa inna an-nasa amina ba'dhum ba'dan wa ikhtalata al-muslimuna bil kuffar ونادوهم بالدعوة وأسمعوهم القرآن وناظروهم على الإسلام جهرة آمنين. وظهر من كان مختفيا بالإسلام ودخل فيه في مدة الهدنة من شاء الله أن يدخل. فكانت تلك الشروط من أكبر الجند التي أقامها المشترطون لحزبهم، فبذلوا من حيث طلبوا العز، وعز المسلمون من حيث انكسروا لله، فانقلب العز بالباطل ذلا بحق. ابن القيم yake cewa wannan alhudna ana nufin as-sulha. Wannan sulhu da aka yi na Hudaybiya yana cikin mafi girman budi a haka din, iya cikin mafi girman budi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa musulunci da musulmai. Alhamdulillahi da aka yi sulhun an ce a zauna lafiya, mutane sun aminta za sashinsu da sashi, kafirai sun shigo wajen musulmi, musulmai sun shiga wajen kafirai, an samu cakudar juna, musulmai sun cakuda da waɗanda ba musulmi ba, kuma musulmi sun samu daman da'awa wa nadahum bid-da'wati, suka yi ta jiyar da kafirai alƙur'ani, suka yi ta munazara da tattaunawa da su akan musulunci a bayyane, suna cikin aminci. Musulmi ya zo ya ta bayanin musulunci.
Kafiri yana jin sa bai sai ya faɗa da shi yaƙe shi ba, saboda an yi sulhu. Kaga sulhu abu ne mai kyau, abu ne da addini yake so. Wanda yake ɓoye musuluncinsa a da, yanzu sai da ya zo yana bayyanawa, ya shiga cikin musuluncin. Ai da a cikin kafirai akwai waɗanda sun yi imanin amma suna jin tsoron ‘'yan uwansu kafirai, ba za su iya bayyana musulunci ba. Ana yin wannan sulhun sai suka zo suka bayyana musuluncin, suka shiga cikin musuluncin muddatul hudna, man sha Allah an yadkhul, a lokacin da ake sulhu din, wanda duk Allah ya ga dama ya shigo, ya riga ya shigo. Wannan yana nuna a cikin abokanan zaman ku wanda ba musulmi ba fa, ana iya samun wani musulunta kuma ba zai iya bayyana musuluncin ba. Wallahi akwai su barkace, suna yin sallah a ɓoye, su tashi su je coci a dole, ba wai don suna so ba, amma in sun dawo duk inda azahar ta yi sai sun yi azahar, inda la'asar ta sai sun yi la'asar. Ana samu a cikin mata ko suna makaranta sai su ɓuya. Akwai yarinyar da tana university a wata ƙasa ta musulunta, amma idan za ta yi sallah sai ta ɓuya ta shiga wani guri. Akwai wadda ma ta kira ni take tambaya na, ya halatta ta yi sallah a banɗaki? Me yasa? Saboda ba ta so a ga tana sallah, saboda akwai matsala. Ka duba malam, ya halatta ta yi sallah tana tafiya, tana tafiya kawai tana sallah. Yana iya faruwa mutum yana tsoron ya bayyana musulunci nan, saboda akwai ƙabilun da in suka fahimci ka musulunta kashe ka za su. Akwai kuma waɗanda yara ne yanzu suke karatu ake taimakon su, suna ce a sun musulunta an daina taimaka musu. To a lokacin da aka yi wannan sulhu na Hudaybiya, masu irin wannan matsala wanda suna cikin kafirai sun musulunta amma ba za su iya bayyana musuluncinsu ba, kawai sai suka fito suka bayyana, suka ce to ai an yi sulhu da musulmi, an ce za a zauna lafiya. Suka yi ta shiga suna bayyana shari'arsu da addininsu. Wannan sharuɗa da aka kafa, Ibn Qayyim ya ce suna cikin manya-manyan rundunonin yaƙi da Allah ya ƙaddara masu yin sharaɗin suka kafa, kuma ya zamanto taimakon musulunci ne. Su suna ganin kan suka taimaka, amma ina, suna ganin hizbihim suka taimaka, ƙungiyar suka taimaka, amma ina, sun nemi ɗaukaka, ɗalabul iz, amma wa'azzal muslimuna min haisun kasaru lillah. Maimakon kafiran su samu ɗaukaka, sai musulmi da suka ƙanƙan da kansu ga Allah, sai su ne suka samu ɗaukaka. Fanqalabal izzu bil batil dhullan bi haqq. Wannan ɗaukakan da kafirai suka nema ta dalilin ɓarna baɗili da suka yi, sai ya zamanto sun ƙasƙanta, gaskiya ta ƙasƙantar da su. Haka abin yake. A zahirin abu za ka iya gani kamar an cuce ka, an zalunce ka, an maka kaza, an maka kaza, amma rabu da lamarin Allah, in ya tashi juya maka, wallahi sai ga kai ne da riba, gobe da cece ce. Ku rinka gane wannan akan rayuwa. Ba dole ne abin da muke so za mu rinka samu kullum ba, ‘yan uwana. Duk wanda ya ce yana rayuwa wai duk abin da ya nema sai ya samu, wannan talabtal mahal, ka nemi abin da yake is impossible, ba zai taɓa yiwa ba. Ka yadda a rayuwa za ka iya nema ka samu, za ka iya nema ka rasa. In ka samu ka gode wa Allah, idan ka rasa ka yi haƙuri ka ce Allah ina jira nan gaba ka bani. Wallahi duk mutumin da yake da ikhlasi, yake da haƙuri a cikin gudanar da al'amuransa na rayuwa, ina baka ka'ida malam, ko meye ne ka sa shi a gaba, kai addu'a, ka nema, ka nema, kaga Allah bai baka ba, ina maka albishir a matsayinka na mai imani, in Allah ya so da Allah da girmansa da ɗaukakansa ya fi ƙarfin ya hana ka wannan abu, wallahi sai ya biya ka nan gaba. Allahu akbar. Amma me ake so? Haƙuri, haƙuri, haƙuri. Ni da nake muku zance, na yi shekaru ina neman Allah bani kuɗi in sai keke. Ai gwanda in buga muku misali a kaina. Shekaru Ina iya tuna lokacin ina kafa goshi ina addu'a, Allah keke, taimaka mun da keke. Da na zo sayan keken ba kwatanin siya ba, sabo. Na hau, ina hawa, ina hawa, ina jin daɗinsa, kuma na je makaranta wani wanda ya fi ni son sai sace shi. Na ce to fa ta leƙo ta ko ba kenan. Allah ya ji kan Malam Jafar, a garin nan fa aka yi wani abu. Na samu Sheikh Jafar, na ce malam an sace min keke. Ina tunawa yana ofis a gadon ɗaya a ofis ɗinsa na darakta. Ya ce Abdallah kekenka aka ɗauke? Na ce wallahi malam sun sace shi. A ina? A legal, wallahi na je lakca wani ya sace. Sabon keken na Abdallah? Na ce wallahi sun sace shi malam. Ya ce to ba komai, Allah zai bayyana wa. Wallahi malam ina tunawa an zo karatu a Kamul Janaiz an gama, kai Allahu akbar, rayuwa ke da malam kai. An gama karatu na tattara tambayoyi na miƙa masa, sai ce jama'a akwai sanarwa mai muhimmanci. Wallahi tallahi ya ce muna bakin cikin sanar da ku cewa yau an sace keken Abdallah. Ya masa addu'a Allah ya miyar masa da alkhairi, barawon kuma Allah shiryar da shi. Aka ce amin amin. Wallahi da Allah ya zo mai damu malam, sai na sai joka, na siya irin Honda joka, rumfar jaki yake cewa ko kwatano sabuwa. Na zo na faka ta a masallaci, na ce malam ka ga faga abu, ce ba na gaya maka ba. Wato wani abin kana tunawa wai kai ne ya aka yi haka. So mu rinka yin haƙuri, rayuwa da kake gani daki daki. Ga wannan shi Malam Ali Shaibu Talba abokina ne, gashi nan kun gan shi nan, ya san lokacin tare muke ta gwagwarmayan yawon bin karatun Dr. Ahmad, da mu aka fara karatun BUK na Dr. Ahmad Darul Hadis Haddasana a buzu a masallacin BUK. Ina jin malam akan dandamalin liman ɗin nan ba mutane. Karatun farko da malam ina tunawa ya wanka ya saka wata shadda fara da turare, a gindin kujerarsa muke zama. Amma yau ana karatun nan, ana karatun sai da masallacin BUK zo cika tab. Ba fa sanarwa aka yi a rediyo aka ce jama'a ku zo karatun malam Dr. Ahmad BUK ba, ku zo. Wallahi da mu aka fara yi ƙala haddasana ta farko, gashi nan yana nan bai mutu ba wannan, gashi nan malamin. Amma ka tambaye shi da yaya muke zuwa, yana da wata Vespa, ko ya biyo mun ta gadon ɗaya ya ɗauke ni, ko in mun je in ce goyo ne da wata ne, bai da komai sai Vespa. Amma yanzu gashi ya zama cikin manyan manyan masu kuɗi a Kano. Ya bar ni da qala Allah qala Rasulullah. Haƙuri, in mutum ya yi haƙuri ba ko a ilimi ɗalibi ya yi haƙuri kar ya yi gaggawa. In neman a kasuwa kake, ka yi haƙuri kar ka yi gaggawa, wallahi Allah zai ɗaga ka malam. Duk wanda i nema Allah zai ba shi malam. Idan wani abu ne na sana'a kake nema, ka yi haƙuri. Kawai duk abin da ya zo maka ka ɗauka alheri ne. Ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Abin mamaki ga al'amarin mumini, duk wani al'amarin mumini alheri ne, in ji annabi. Idan baƙin ciki ya same shi sai haƙuri, fa kana khairan lahu. Idan alheri ya same shi shakara, yayi wa Allah godiya, fa kana khairan lahu. Yace wa laysa zalika illa lil mu'min. Ba wanda yake da wannan matsayi in ba mumini ba. Da haka kar ku taba bakin ciki, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa. Wallahi kar ku yi bakin ciki, kar ku damu, ku ne masu ɗaukaka. Kawai ka ɗauka komai lokaci ne kawai. Yanzu zan yi rayuwa, ni ɗalibi ne ina nema, a'a ni a kasuwa nake, yaron wani ne, a'a ni a makaranta nake, ba a san ni ba, a'a ina koyarwa, ban yi ilimi ba, a'a ina kaza. Wata ran za a zo kai ne. Ka yi haƙuri, duniya lokaci ce. Yaron ɗan siyasa ne, kana ta wahala, ba mamaki wata ran kai ne gwamna. Yaron soja ne, kana ta wahala, kana raka matar oga kasuwa, kana gadi. Akwai sojojin da gadi suke a gidan wani, amma yau ya zama babban hafsan sojoji, amma ya yi gadi, ba wahalar da bai sha ba. Da kwastam ne shi, wahala, share-share yake, goge-gogen kujerar ogansa yake. Yanzu ko shi ake rakawa da mota.
Haka Allah yake yin al'amarinsa. Da haka kawai mu mun yadda Allah zai mana kawai. Kawai Allah zai mana, mun yadda, mun yi alƙawari Allah zai taimake mu insha Allah. Kun fahimci abin da nake nufi? To duka wannan an same shi a cikin wannan kissa ta Hudaybiya. Wa minha ma sababahu Allah subhanahu wa ta'ala lil mu'minina min ziyadati al-imani wal iz'ani ala ma akrahu wa ma hasala lahum fi dhalika min ar-ridha bil qada'i wa intizari wa'di Allah wa shuhudi minnatihi bis sakinati allati anzalaha fi qulubihim ahwaja ma kanu ilayha fi tilka al-hali allati tuza'za'u laha al-jibalu. Malan ya ce abin da Allah ya sabbaba wa mu'minai na ƙarin imani, wannan sulhun da aka yi imani ya ƙara wa mu'minai ba raunin imani ba. To kowannan ɗin bai isa ba, wallahi ya isa. Imani suka samu ƙari, to kaga duk abin da Allah zai ƙara ma imani riba ne. Sannan kuma sun kankan da kai al-iz'an ala ma akrahu ko ma ukrihu, sun kankan da kai, sun miƙa wuya akan abin da aka musu tilas. Sannan sun samu yarda da ƙaddara da kuma sauraron alƙawarin Allah, ar-ridha bil qada wa intizar wa'dullah. Sannan kuma sun ga baiwar Ubangiji, Allah ya ba su sakina wanda ya saukar da ita a cikin zukatansu, ahwaja ma kanu ilaiha fi tilkal hal, mafi wato fiye da yadda suka kasance a cikin wannan hali, wanda halin da suka shiga ciki tuza'za lahal jibal, wallahi duwatsu ma sai sun girgiza. Amma Allah ya ba su nutsuwa, masifar da zai iya girgiza dutse ta aka saukar da shi a cikin zuciyar mumini, Allah ya lulluɓe shi da sakina ya koma gida lafiya, ai ba ƙaramin alheri ba ne. Wa minha annahu subhanahu ja'alahu sababan lil maghfirati li rasulihi wa li itmami ni'matihi alayhi wa hidayatihi wa nasrihi wa inshirahi sadrihi bihi ma'a ma fihi min ad-daymi, wa lihadha ذكره سبحانه جزاء وغاية, وإنما يكون ذلك على فعل وتقام بالرسول والمؤمنين. Yace ai cikin abin da za mu samu fa'ida a wannan kissa, Allah ma ya yafe wa annabi gaba ɗaya ma ta dalilin wannan abu. Allah ya yafe masa gaba ɗaya. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimmu ni'matahu alayka wa yansuraka Allahu nasran aziza. Duk a cikin wannan dalilin ne. Da ba dan an samu wannan kissa ba, da ba a saukar da wannan ayoyi. Shi kansa annabi ya fita da riba, ya cika mai ni'imarsa, ga shiriya, ga taimako, ga buɗe masa kirjinsa, duk da ma'a ma fihi wato min ad-daimi, akwai wato ad-daim a larabci az-zull, akwai kaskanci a ciki tabbas. Ashe musulmi har da annabi ya zo zai shiga garinsa Makka, kafiri ya tsare hanya ya ce ba za a shiga ba. Kuma suka kafa sharaɗi, baɗin ma in za ku zo kar ku taho da makami, kowa sai dai zo da makamin da zai riƙe daga shi sai dabbarsa, ku rufe makamanku. Annabi ya ce ba komai, an yadda. Kuma aka kafa sharaɗi, in musulmi ya baro ku ya zo cikinmu, wai da a ce musulmi zai zo zama kafiri, suka ce to kar fa annabi ya yadda ya yi magana a ƙyale shi, amma kuma in su a cikin kafirai wani ya zo cikin musulmi to ba a isa ba sai an maida musu shi. Annabi ya ce ba komai, aje. Haba tuntunin Allah ya riga ya haska masa hanya malam. Shi yasa ku yi haƙuri, insha Allah ku ne da nasara. Malam yanzu kun sa albishin da muku a duniya malam musulunta ake malam kamar me a haka din ana ganin mu ne baya ana kaza, ba ka da rahoto na cewa wai musulmi suna ta ridda ai. Duk ƙasar da ka je sai dai ka je ana me, ana ta musulunta, ana ta musulunta. Yanzu Amerika da Ingila a ƙasashen Turai ɗin nan da za a baka labari irin yadda ake ta juyar da manya-manyan coci suna koma masallacin juma'a, wallahi za ka yi mamaki. Wani ɗalibi na yake gaya mu ya ce fa Amerika Ingila na ya ce wallahi malam ta kai ga yawan mu yanzu masallacin juma'a fa baya iya ɗaukar mu fa, sai dai a raba a yi sallar juma'a sau biyu fa. Kwarai kuwa ya ce in muka zo za mu cike garin ne ai gaba ɗaya ai. Yace saboda ana bin doka da oda ba za mu cike mu tsaye da komai ba. Sai Imam da kwamiti na masallaci sai aka ce to jama'a za a yi sallar juma'a guda biyu. Wasu za su rinka yi 12:30 daidai zuwa 1 dot sun gama, sai su fita da motocinsu da iyalansu da 'ya'yansu.
Wasu kuma za su fara zuwa, za a fara huɗuba ƙarfe ainihin wato a ƙarfe 1, a fara huɗuba 1:30 sun gama. Wallahi a cikin ƙasashen Turai yanzu akwai ƙasashen da sai a haka ake sallah saboda bala'in yawan musulmi. Malam, zaka ga coci iya ganin ka tafi shekara 300, musulmi sun saye ta, ko ginin ba a canjawa, bubbuge kawai guraren abin nan za a gyara, a shimfiɗa tabarma kawai da kafet, a zuba mai AC kawai a kama sallah a ciki. Wannan yana faruwa, wato in kai wani lokacin sai ka ce yanda ake shiga musulunci a ƙasashen Turai ɗin nan, mu a nan ƙasashen mu ma ba a shiga. Ka duba dai yanda ake ta faɗa da addini, ake yaƙar musulunci na ake kaza, hatta kai ga yanzu a gwamnatocin su fa ana samun musulmi fa. Ko a gwamnatin America akwai musulmi, ana samu da mata da musulmi da maza. Yanzu hatta kai ga gwamnatin Ingila, America fa, in Ramadan ta fa dole shugaban fa zai fito fa a set da gwamnati za su fito suna happy Ramadan to Muslim umma. Wallahi har fulawowi ake liƙewa, kamar yadda in a Kirsimeti an zo, idan sallah ta zo ko Ramadan ta zo, har gwamnati take sa fulawowi a wasu wurare tana happy kaza wa musulmi. A yanzu abin da ke faruwa kenan malam, ai tafiya ta tafi insha Allah bi idnillah. Ai jikokinmu da ƴaƴanmu kamar ina ga za su je ƙasashen nan su sakata su wala su dawo insha Allah bi idnillah ta'ala. Ba fada, ba zagi, ba komai, ƙarfin hujja kawai, ƙarfin hujja. Allah daɗa ganar da mu. Kuna tare da ni? Yawwa. ولهذا ذكره سبحانه وتعالى جزاء وغاية. Shi yasa Allah ya ambaci wannan ya ce sakayya ne kuma shine kaiwa matuka. Wannan ya faru ne saboda abin da ala fi'ilin qama bihi rasul sallallahu alaihi wasallam wal mu'minin, abin da annabi yayi da mu'minai. Wa ta'ammal wasfahu qulub al mu'minina fi hadha al mawtin alladhi ittarabat fihi al qulub fazdadu bis sakinati imanan, thumma akkada بيعتهم لرسوله أنها بيعة له, وأن من نكثها فعلى نفسه, وكل مؤمن فقد بايع الله على لسان رسوله على الإسلام وحقوقه. Yace duba ka lura yanda Allah ya sifanta zukatan muminai a wannan wuri wanda ittarabat fihi alqulub, zukata suka yi ta karkaduwa, imani ya girgiza, amma mumine suka tsaya suka dake, suka samu sakina da imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafa wa mumine cewa mubaya'ar da kuka yi fa kun yi wa Allah mubaya'a ne, kuma kun yi wa manzon Allah mubaya'a ne. Annabi suka yi wa mubaya'a, suka yi cappa fa. Inna ma yubayi'una Allah yadullah fawqa aydihim. Annabi suka yi mubaya'a, amma Allah ya ce ni kuka yi wa mubaya'a. Duka wannan kisan ne aka samu bayan sun yi haƙuri. Kuma Allah ya ce wa man nakasaha fa innama yankusu ala nafsihi. Duk wanda ya tauye, ya tauye ne a karan kansa ita wannan mubaya'a din. Duk mumini da yayi mubaya'a wa Allah a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi, kuma yayi akan musulunci, yayi akan hakki na musulunci. Thumma zakara zanna al-arab wa annahu min jahlihim bi subhanahu wa ta'ala. Yace sai ya faɗi kuma zaton larabawa mutanen ƙauye ko jahilai, ya ce sun yi jahilci ne, sun yi zato ne, mummunan zato akan kawukansu. Yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya. Thumma akhbara bi ridahu 'anil mu'minina bil bai'a. Allah ya ba da labari ya yadda da mu'mini saboda mubayar da suka yi, wa annahu alima ma fi qulubihim min sidqi ta'a, kuma Allah ya san abin da ke cikin zukatansu na gaskiya da bin da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa anzalallahu sakinata alaihim wa asabahum fathan wal maghanima kathira al kathira. Allah ya saukar musu da nutsuwa kuma ya ba su lada, ya ba su budi ga tarin ganima. Wa kana awwal al-fath wal maghanimi fathu Khaybar, suna komawa budin farko da aka fara samu da ganima da aka samu shine budin yaƙin Khaybar shekara ta 7 da kuma ganima da aka samu. Sun musammarratil futu wal maghanim ila al abad. Daga nan malam bayan an yi wannan abu, musulmi sai dai su ta buɗe garuruka, ana sa la ilaha illallah, suna buɗe garuruka ana sa la ilaha illallah. Wa kafful aidi anhum qila ahlu Makka wa qila al yahud hina hammu an yaktalu min al Madinati Ba'da khuruj as-sahaba wa qila ahlu Khaybar wa hulafa'uhum min Asad wa Ghatfan, was-sahihu tanawuluha lil jami'. Allah ya kafful aidi, ya riƙe hannun kafirai, ya hana su su yaƙi musulmi. Wa kaffa aidiyahum ankum, Allah ya riƙe hannunsu. Su waye? Mutanen Makka suka kasa sakatwa annabi. Su waye? Wasu suka ce Yahudawa ne waɗanda suka yi niyyar su kashe annabi a Madina. Wa kaffa aydiyahum ankum, sun shirya za su kashe manzon Allah. Suka gayyace shi ya je wani sulhu, aka ba shi wurin zama. Ashe a samansa sun saka wani ƙaton dutse, cewa da an fara zance ana yi za su rikito da wannan dutsen, kawai sai dai annabi ya ji dutse ya danne shi ya kashe shi. Yana zama Allah ya ce da shi, ya masa wahayi, ya masa ilhama, ya ce tashi daga nan, tashi ka bar wurin. Sai ya ga annabi ya tashi kamar zai kama ruwa. Ashe Allah ne ya sanar da shi, da shi da Abubakar suka je wurin. Da yake shi annabin suke nufi su kashe, ba su kashe Abubakar ɗin ba. Suka ce ya aka yi tashi? Ai yana koma Madina sai ce ku shirya, wallahi yau ba su isa su kwana a Madina ba, sai mun fidda su daga garin nan. Tuntuni yayi waje da su, ya ce ku zauna a garinmu kuma ku niyyar kashe ni? Ka Allahu akbar. Malam duba ƙarfin musulunci. Amma yanzu ina Allah sauƙi. Allah ya ta ba su dama, ya ce ba da khuruji sahaba wa qila ahlu Khaybar. Wasu suka ce Allah ya kare musulmi ne daga ahlu Khaybar, Yahudawan Khaybar da su da ƙawayensu kabilar Asad da Ghatfan. Wasahihu wa kaffa aydihim ankum ɗin nan, wato ana nufin dukkan waɗannan kafiran ne. Wa qawluhu walitakuna ayatan lil mu'minin a cikin suratul Fatah, ya zama aya ga mu'minai, abin da ake nufi kafful aidi. Wa qila fathu Khaybar, ko dai kame hannayen, wataƙila kuma wasu malaman suka ce budin Khaybar. Thumma jama'a lahum ma'a zalika kullihi al-hidayah, Allah ya hada musu shiriya. Thumma wa'adahum maghanima kasira wa futuhan. Duk wannan ayoyin suratul Fath ne al-imala yake tafassara mana. Ya musu alƙawarin maganima, ganima mai yawa da budi. Akhar lam yaqdiru zalika alwaqt alaiha, wanda a wannan lokacin ba su yi samu ba da ba dan Allah ya ba su ba. Qila wasu suka ce Makkan ne gaba ɗaya, wa qila Faris da Rum ne, da Farisa da Ruma duk suka shiga ƙarshen musulunci. Wa qila ma ba'da Khaybar min al-mashriq wal maghrib, bayan abin da yake bayan Khaybar da gabar da yamma gaba ki ɗaya. Thumma akbara annahu law qatalahum alladhina kafaru lawallaw al-adbara wa annahu wa annaha sunnatuhu. Fa in qila fa yawm Uhud, qila huwa wa'dun mu'allaqun bi shart wa huwa as-sabr wat-taqwa, ففات يوم أحد بالفشل المنافي للصبر والمعصية المنافية للتقوى. Malin ya ce Allah ya ba da labari da a ce kafirai za su yaƙe ku, lawallawul adbara thumma la yunsarun, wallahi sai sun juya baya. Bayan wannan abun inda za su zo su shirya su yaƙe ku, su yaudare ku, su yaƙe ku, to sai sun juya baya, in ji Allah. Kuma wannan sunnar Allah ne. Wasu suka ce to yaya aka yi kuma yaƙin Uhud kuma musulmi suka ɗebi kashinsa a hannu? Saboda a Uhud malam an sha wahala, a Uhud sun mana barna, a Uhud sun kashe mutane da yawa. A Uhud sai da aka kai farmaki wa shi kansa annabi, aka fasa masa kai, aka wannan kwalkwalinsa, aka ji rumfarsa, rumfar da annabi yake babban kwamanda, sai da aka zungure ta. Malam sai da aka zo ana yadawa cewa qutilar rasul, qutilar rasul, qutila Muhammad, an kashe manzon Allah. To shine malam ya ce idan wani ya ce to yaya kuma bayan wannan alƙawarin da Allah ya ce da za su yaƙe ku sai sun juya baya, to ya kuma yaƙin Uhud aka samu wannan matsala? Sai malam ya ce, Ibn al-Qayyim kenan, ya ce ai mantawa kuka yi, ai yaƙin Uhud alƙawari Allah yayi zai taimaki musulmi da sharadi, wa'adu ne mu'allaq bi shart. Me alƙawarin, me sharadin? Su ji tsoron Allah, su yi haƙuri. Ku yi haƙuri duk inda kuka tarar da kanku, sannan ku ji tsoron Allah. To amma an samu matsala, fa fata yawm Uhud bil fashli al munafi lis sabr, aka samu matsala, al'amuran suka wargaje, ba su yi haƙuri ba. Me rashin haƙurin? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa sahabbai, ku hau wancan dutsen Jabalur Ruma, wani dutse ne ƙarami a gefen Uhud, za ana hawansa.
Nan ne musulmi aka ce, annabi ya ce ku tsaya ku ta sakin kibau, kuma ku tsaya kuna leƙo mana duk inda suka zo za ku hango su, kar ku sauko. Ya ce mu kuma ga mu a ƙasa za mu fafata da su. Malam mutanen nan malam sun wahala. Ka ji tarihi malam, yaƙi da takwabi da makami malam, ana neman sai an ga bayan annabi. Yayi yaƙi da shi da sabon su, suka kare wannan annabi, suka kare sallan nan, suka kare wannan musulunci. Yau ga munan muna karɓan musulunci a ƙarƙashin fanka, muna zaune akan carpet, ba mu san wahalar da aka yi ba wallahi. Jini haka za a kawo annabi, sahabbai an kakkashe. Sayyidina Hamza gunduwa gunduwa aka yi da shi, aka kashi gaban annabi, sai dai hawaye, ya ce ku je ku binne shi kawai haka. Amma mu fa yau a'a, sai dai shirbici da sakaci. Ya ce kar ku sauko. Sahabbai suka duba, an zo yaƙi yarin caɓe, ashe malam kafiran nan malam ƙofar rago suka yi, sai suka tinkari wurin da annabi yake malam. Tafiya ta tafi malam, ana ta kisa, ana ta zuba, suka ce kawai sai suka samu rabuwar kai. Suka ce ku haka za mu zauna akan dutsen nan sai an kashe annabi? Mu sauka mu je mu ba annabi kariya. Sai wasu suka ce kun manta annabi ya ce kar mu sauka. Su kuma sai suka ce a yanzu ku haka za ku zuba kan kun gansu can ba, mu sauka. Ai saukar da suka yi sun tafi ne don su je su taimaka. Suka gangara suka tafi, suna sauka. Ashe lokacin su Khalid ibn Walid a lokacin bai musulunta ba, ya ce a mu gangara mu bi su. Sai suka hauro kawai. Wannan dalilin yasa aka yi ta kashe musulmi. Ka rabu da abokin gaba malam, in ya zo maka ta baya baka ganin sa, akwai damuwa. Shi yasa ka kula da bayan gidanka sosai. Al-ma'asi al-munafiya lit-taqwa. Ibn Qayyim ya ce an yi ma'asiya, an yi sako, sako kuma shi sako shi yake kore tsoron Allah. Me ya saƙon da aka yi? Annabi ya ba da umarni ya ce a tsaya, ba a tsaya ba. An ce ku yi haƙuri ku tsaya, ba su haƙura ba, amma ijtihadi suka yi, Allah ya yafe musu. Thumma zakara kaffal aidi, ya ce li ajli rijali wan nisa'i al-madhkurin fadafa al-azab anhum bi haula kama dafa'ahu bi rasulihi lamma kana baina azhurihim. Allah ya bayani akan kame hannayen kafirai da aka yi saboda mazaje da mata da Allah ya ambata. Lam taqtuluhum fa alima ma lam ta'lamu. Allah ya kare azaba a gare su da waɗannan kafiran, kamar yadda yayi amfani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a lokacin yana gaban su, Allah ya kare su ba ya musu illa ba. Thumma akhbara amma ja'alahu al-kuffaru fi qulubihim min al-hamiyyati allati masdaruha al-jahl wad-dhulm. Allah ya ba da labari abin da kafirai suka sa a zuciyarsu na kabilanci. Kabilanci, duk inda ka samu kafiri yana nuna kabilanci da kiyayya mala. Yace magangaran wannan abun jahilci ne da zalunci. Wa akhbara bi anzali fi qulubi awliyaihi min as-sakinati ma yuqabilu al-hamiyya. Allah ya ba da labari shi kuma ya saukar da ainihin natsuwa a cikin zukatan mu'mine, wanda shine yake kishiyantar wannan kabilancin kafiran da zalunci. Wa ilzamuhum kalimatu taqwa, wa alzamahum ko wa ilzamuhum, ya lazimta musu kalmar la ilaha illallah, wa hiya jinsun ta'ummu kull kalimatin, jinsi ne yana iya game kowace kalma, yattaqi biha ko yuttaqa biha wajhullah, wanda ake amfani da ita wajen neman kariya wato daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa alahu kalimatul ikhlas, mafi ɗaukaka wannan kalma ita ce la ilaha illallah. Thumma akbara annahu arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. Allah ya ba da labari a cikin ayoyin nan cewa ya turo manzansa da shari'a da addinin gaskiya, li yusirahu ala dini kulli, dan ya fifita addinin musulunci akan duk wani addini. Alhamdulillah, addinin musulunci shine yake sama da kowane addini, ko ana so ko ba a so, ko an yadda ko ba a yadda ba. Kuma haka rayuwar take, haka za ta tafi insha Allah. Matukar musulmi suka riƙe gaskiya, wallahi ku ne da nasara. Matukar musulmi kuka yi haƙuri, wallahi ku ne da ci gaba. Kar ku damu dan yanzu kuna cikin wahala, insha Allah watakila ta dalilin a ɓangaren ƴaƴanku da jikokinku za a samu futuhat. Ku yi aiki kawai, ku tafi ku gina abubuwa, ku tafi ku bari, ba ku san me zai biyo baya ba. Faqad takaffala li hadha al-amr bitamami wal izhari ala jami'i adyan ahli al-ard. Allah ya ɗauki wannan nauyi A bayan ƙasa sai ya cika addini, sai ya liyuzhirahu ala addini kullihi, akan dukkan addinan da suke bayan ƙasa. Fa fi hadha taqwiyatun liqulubihim wa busharatun lahum wa tasbit. Ai a cikin cewa liyuzhirahu ala addini kullihi, Allah sai ya ɗaukaka addinin musulunci akan dukkan addinai. Ai wannan ƙarfafan zukatan mu'mine ne, kuma bushara ne gare su, wa tasbit, da kuma tabbatar da su. Wa an yakunu ala siqatin min hadha alwa'd alladhi la budda an yunjizahu, kuma su zama suna kan yaƙini da aminci akan wannan alƙawarin Allah. Ya ku musulmi, in dai Allah yayi alƙawari zai muku wani abu, to ku zauna akan wannan alƙawari fa wallahi zai yi muku. Kar ku raba kafa, kar wani ya ce bari dai mu gwada mu gani ko za mu dace. Ai musulunci garanti ne, ai musulunci gaskiya ne, ai duk abin da Allah ya ce wallahi zai yi shi, tabaraka wa ta'ala. Fala tadhunnu anna ma waqa'a min al-ighmad wal qahr yawm al-hudaybiyah nusratan li aduwwihi. Kar ku damu, kar ku yi zaton abin da ya faru irin rufe ido da kafirai suka yi da irin wulakanci da suka yi wa musulmi a ranar Hudaybiya, wai wannan Allah ya taimaki abokanan gaba ne. A wallah, wala takhalliyan an rasulihi wa dinihi, kuma ba Allah ya ne wai takhalli ya rabu da annabinsa ya rabu da addininsa balla kaifa wa qad arsalahu bi dinihi alhaq, yau ya za a yi alhali kuma Allah ya turo manzon Allah da addininsa na gaskiya, wa wa'adahu an yuzhirahu ala kulli dinin siwahu, kuma ya masa alƙawari sai ya fifita addininsa akan kowane addini. Alhamdulillah, Ibn Qayyim yayi ƙoƙari ya gama ya cike mana da cewa alƙawarin Allah ne sai ya taimaki addinin musulunci, kuma wallahi Allah yana kan taimako kuma bai fasa ba. Shi din dai yana nan, shi ne ya taimake su a wancan lokacin, kuma shi zai taimaki addininsa a wannan lokaci. So insha Allah musulmi akwai bishara a tattare da ku, duk abin da zai je ya dawo Allah sa mu dace. In Allah ya sa da sati mai zuwa za mu tashi a yaƙi.